Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwana ɗaliban ilimi, barkanmu da wannan lokaci. A yau insha Allahu za mu ci gaba da gabatar da darasinmu na chemistry a harshen Hausa kamar yadda za ku iya gani a allo. Yau za mu tattauna ne akan physical and chemical change. In za ku iya tunawa, a darasinmu na farko mun ce matter yana canzawa, chemistry yana nazartan wannan canji da yake yi. To waɗannan canji na matter, duk da yake suna caccanzawa, mun ce akwai solid, akwai liquid, akwai gas, suna canzawa daga wannan ya zama wannan, daga wannan ya zama wannan. To canjin gaba ɗaya an dunƙule shi kala biyu ne, mu fahimce shi, kala biyu ne wannan canji ɗin. Walau dai ya zama canji na dindindin ko kuma ya zama canji na wucin gadi. To shi ne za mu tattauna a kai a yau. Na farko akwai physical chemistry, akwai physical change. Wannan physical change ɗin ana nufin is a change in which no new substance is formed. Ana nufin canji ne wanda babu wani abu da ke biyo bayan shi, babu wani abu da ke canzawa daga kamannin shi ya canza ya haifar da wani abu na musamman na daban da yanda yake a farko. To shi ne ake nufi da physical change. Wannan canji ne na wucin gadi, a taƙaice kenan. Canji na wucin gadi wanda yake is temporary, abu na wucin gadi kuma yana iya komawa. Kun ga duk abin da aka ce na wucin gadi ne, ko da ya wanzu yanzu zai iya komawa yanda yake a da. To shi ne muke ce ma is reversible. It can go forward and it can come back to its original state. That is, zai iya canzawa ya zama wani abu na wucin gadi can kuma ya dawo. Misali, sai aka ce mana melting of ice, narkewan ƙanƙara. Lallai babu shakka mun san cewa ƙanƙara ruwa ne. Duk yanda ya yi solidifying, duk yanda ya yi ƙarfi ya daskare ya zama ƙanƙara, to idan kuma aka samu hauhawan yanayi ko ɗumaman yanayi, rising na temperature kenan, to wannan ƙanƙaran za ta narke ta zama ruwa. To kun gani, ya zama ƙanƙara na wucin gadi ya kuma dawo ya zama ruwan shi. To wannan shi ne ake kira physical change. Akwai kuma wanda ake kira chemical change. Chemical change shi kuma canji ne na dindindin, shi ya sa aka ce is a change in which new substance is formed. Canji ne wanda yake cewa da abun ya wanzu, canjin ya zo, to zai canza ne daga inda yake ya koma wani abu na daban wanda bai iya dawowa yanda yake a da. Mun gane ko? To wannan shi ake kira chemical change. Misali, burning of firewood, aka ce ƙona itace. Duk lokacin da ka sa icce a cikin wuta ya ƙone ya zama garwashi ko kuma ya zama gawayi da toka, to ba yanda za a yi wannan iccen ya koma ko kuma wannan tokan da gawayin su koma su zama icce. Bai dawowa, ya tafi kenan. To is permanent and is irreversible. Ya tafi kenan, canji ne na dindindin kuma bai iya dawowa. Mun fahimta ko? To waɗannan su ne. A nan idan yanzu muka ce a ba da wasu misalai waɗanda ba wannan ba. Misali, yanzu aka ce in ka jiƙa tufafinka, mene ne? Physical change ne saboda zai bushe. Idan kana da roba ka ja roban nan hakan nan, in ka sake shi zai yi me? Zai koma yanda yake. Duk physical change ne. To ire-iren waɗannan su ne ake kira physical change. To yanzu masu sauraro, ina so ku ba ni misalan chemical change waɗanda idan suka wanzu ba su iya komawa, sun tafi kenan na dindindin. Misali, amma bari in ba ku ɗaya, akwai bushewan icce. Idan icce ya bushe bai komawa ya kuma dawo da rai. Ko ganyen iccen idan ya bushe, in dai ya bushe ya mutu kenan, ya faɗo, bai komawa green ya koma yanda yake. To akwai ire-iren su suna nan, ina so ku bani waɗannan misalan na physical change, canji na wucin gadi, da chemical change, da canji na dindindin a comment section. Na gode, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.